أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره بلال العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Za mu ci gaba da karatunmu da yadda muka tsaya jiya. Jiya mun karanta inda Allah subhanahu wata'ala yake wa Annabi Isa tambaya, ko kuma yake tunatar masa da ni'imomi wanda ya yi masa a rayuwarsa, wanda har muka ce idan ka ji ko ɗan adam ne ka ji yana maka irin waɗannan maganganu, to kila akwai abin da zai biyo baya. To har yanzu Allah subhanahu wata'ala yana ci gaba da gaya wa Annabi Isa, yana cewa wa iza wahaitu ila alhawariyina, Annabi Musa, ka tuna lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa ta harshen ka kai Annabi Isa, na umarce su cewa an aminu bi wa bi rasuli, su imani da ni Allah kuma su imani da manzona kai Annabi Isa kenan. Qalu amanna, su hawariyawan nan ana faɗin haka sai suka ce mun yi imani. Suka ce wa shahad bi annana muslimuna, ka shaida mu musulmai ne. Mutanen Annabi Isa, wannan zai tabbatar maka da cewa al'umma Annabi Isa, wato shi kanshi Annabi Isa musulunci ne ya kira zuwa gare shi, kuma addinin da shi kansa ya yi addinin musulunci ne, al'umman sama addinin da suka yi addinin musulunci ne. Dan ga sun faɗa ma wa shahad bi annana muslimuna, ka shaida cewa mu ɗin nan musulmai ne. Na'am.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Har yanzu ka tuna Isa, izqalal hawariyuna, lokacin da su mabiyan nan naka hawariyawa suka ce ya Isa bin Maryama, ya kai annabinmu Isa dan Maryamu, hal yastadi wa rabbaka, wai shin Ubangijinka zai iya yiwuwa ga Ubangijinka? Ana karanta shi da kira'a guda biyu, hal tastadi wa rabbaka, ana kaddarawa ma'ana an tas'ala rabbaka, shin zaka iya roƙon Ubangijinka, ko kuma au hal yastadi'u, shin Ubangijinka zai aikata? Me zai aikata? Shine an yi nazil alaina ma'idatan minas sama'i, zai yi Ubangijinka ya saukar mana da wani kabaki na abinci daga sama. Qala lahum Isa, sai Annabi Isa ya ce musu ittaqullah, ku ji tsoron Allah, fikrahil ayat, wajen kirkiran ayoyi. Su wato al'umma waɗanda suka shuɗe, abin da suka shahara da shi kenan. Idan aka ce wannan annabi ne, to sai su kirkiro wani abu su ce to kai mana kaza, za ka iya yi mana kaza, za ka iya yi mana kaza, su kirkiro irin abin da ba haka yake ba. To shi sa da Allah subhanahu wata'ala ya tashi aiko manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ya aiko shi wato da duk wani nau'i da ka sani, duk wani nau'i da ka sani na mu'jiza. Wala mushe lisam yana cewa fa ayu jami'ir rusuli ayu Muhammadin, duk mu'jizozin manzannin nan mu'jizozin Annabi Muhammadu ne. To da haka idan suka ce manzo sallallahu alaihi yi kaza, kawai sai yayin. Ko da tambayin suka yi suka ce kana da wani abu da zaka nuna mana wanda zai tabbatar mana da cewa kai annabi ne, annabi yakan tambaye su ne ya ce me kuke so a yi muku? Da kanka zaka faɗi abin da kake so a yi kuma a aiwatar din. Irin haka ya faru lokacin da su Abu Jahil suke ganin manzo sallallahu alaihi wasallama ya gagare su, sun rasa yadda za su yi da shi. To suna da wanda dama suke kai irin wannan kuka gare shi, ana ce mishi Habibu bin Malik. Shi wannan Habibu bin Malik din ƙwararre ne wajen iya shirya makirci, kuma ƙwararre ne wajen kafirci. To sai ya zamana sai ya taso daga garin da yake, sai ya zo har Makka. Yana zuwa ya sauka a bayan gari, aka kafa mishi tanti, aka sa mishi kujeru na girma. Su Abu Jahil duk suka zo, manya-manyan kafiran nan. Da suka zo sai yake tambayar su, yake cewa wai me kuke faɗi ne game da shi wannan Muhammadin da kuke magana? Suka ce to ranka ya daɗe, na arifuhu munzu sigarihi bi sidqil qawli wal amana, falamma balaga umruhu 40 sanatan ja'ala yasubbu alihatina wa yazharu dinan jadidan. Suka ce mun san shi tun yana yaro, shekarun tasowar shi mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana. Amma daga lokacin da shekarun suka kai 40, sai ya zama ne yana zagin allolinmu kuma ya kawo mana wani addini sabo.
Suna faɗa haka sai shi Habibu bin Malik ya ce a je a zo min da shi ɗau'an, a zo da shi cikin lalama, idan kuma ya kifa karhan a zo da shi dole ko da ƙarfi. Da aka zo a gaya manzo sallallahu alaihi wasallam ana gayyatar shi, ce ina zuwa. Har sai da Fadima ta fashe da kuka ce wannan mutum mugu ne ba kai ka je cutar da kai. Ya ce a'a, ina tare da Ubangiji na, Allah ba zai bar shi cutar da ni ba. To suka tafi da shi da sayyidina Abubakar da sayyida Fadima. Ya je yana ganin manzo sallallahu alaihi wasallam sai kurjinin manzo Allah ya bige shi, yana kan kujera kawai sai ya miƙe. Sai Abu Jahl ya ce hattara da ranka ya daɗe, shi ne fa wanda yanzu nan kace a zo da shi. Sai ya koma ya zauna. Da ya koma ya zauna, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi an ce kana nima na. Ya ce eh, an ce kana riya cewa kai annabi ne. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to mu mun sani li kulli nabiyyin mu'jizatin, alaka mu'jizatin? In dai annabi ne, kowane annabi yana da mu'jiza, kai kana da mu'jiza? Sai manzo Allah ya ce mishi ma za turidu, me kake so a yi maka? Bai ce mishi eh ina da mu'jiza kaza ba. In Annabi Musa ne zai ce ina da mu'jiza, zai jefa sanda ta zama cijiya, zai sa hannun shi a hammatan shi ya ciro ta yi haske fiye da kowane irin lantarki. To bai faɗa haka ba, kawai sai ya ce mishi me kake so a yi maka? Sai ya kirkira abin da yana ganin manzo Allah ba zai iya yi ba. Daidai lokacin ana kaman bayan sallar la'asar ne, sai ce ina so yanzu yanzu nan ka sa rana ta fada duhu yayi wata ya fito, kuma idan watan ya fito to ina so ya sauko, ka kira shi ya sauko, ya zo. In ya zo sai ta kanka ya rabu biyu, wannan rabin ya faɗi ta ɓangaren damanka, wannan rabin ya faɗi ta ɓangaren hagunka, duka su shiga cikin riganka, wannan ya fito ta ɓangaren ta hannun dama, wannan ta hannun hagu, sannan ya koma kanka ya haɗe kuma ya shaida kai annabi ne. Yana gawa manzo Allah ya ce shikenan abin da kake so. Sai ce bayan haka akwai wani boyayyen sirri wanda a duniya da gani sai mata na muka san shi, inda gaske kai annabi ne ka gaya min me wannan sirrin. Sai manzo Allah ya ce to za a yi maka. Sai ya hau wani dutse a wurin ana ce ma dutsen Jabal Abi Qubaisi, ya yi alola ya sallah raka'a biyu, yana cewa assalamu alaikum sai ga malaika Jibril ya ce mishi ya Rasulullahi, Allah yana gaishe ka, ya ce duk abin da kafirin da yake buƙata a je a yi masa. Manzo Allah ya sauko, yana saukowa ya ce to, sai ya ce kawai rana fada, kawai sai a ga rana kamar an harba kifiya sar ta fada. Ya ce wata ya fito, sai ga wata ya fito da hasken shi tar. Ya kira watan, watan ya sauko ƙasa ƙasa, sai da ya zo saitin kan manzan Allah sai ya rabu biyu, ya fada ƙasa, wannan ɓarin ta nan, wannan ɓarin ta nan, ya shiga cikin riga manzan Allah kuma ya fito ta hannun riga manzan Allah, ya sake komawa sama ya haɗe daidai kan manzan Allah. Sai suka ji yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Manzan Allah ce ma wata koma inda kake, ya koma sama. Ya sake ce mishi koma, ya koma, ya ce rana ta dawo da take, rana kuma ta dawo. Sai Habib bin Malik ya yi zumbur ya miƙe. Abu Jahl ya ce mishi hattara dai ranka ya daɗe. Sai ya ce to sauran abu na ƙarshe, sirrin da na ce maka daga ni sai matana muka sani. Sai manzo Allah ya ce ai ba wani sirri ba ne, yarinya ce kuka haifa, amma tunda kuka haife ta haka take dungulmi, babu hannaye babu kafafuwa, kuma kyakkyawa ce amma ba ta da hannaye ba ta da kafafuwa, da haka ba maganin zama a wurinta, kullum tana kwance ne. To da kuka ga haka ne shine sai kuka ɓoye sirrin, ba wanda ya taɓa ganin ta duk duniya daga kai sai matanka. Sai ce amma ina maka albishir, idan kai imani da ni yanzu to za ka je ka tarar da ita, zan roƙi Allah, Allah zai ba ta hannaye da kafafuwa. Yana gama yin wannan sai Abu Jahl ya ce a su Muhammadu akwai rufa ido. Sai shi Habib bin Malik ya ce musu, ya ku jama'a, kun sani bayan gaskiya ba wani abu sai ƙarya, bayan shirya ba wani abu sai ɓata, bayan haske ba wani abu sai duhu. Duk wanda kaga ya fita daga cikin haske to duhu zai fada, duk wanda kaga ya bar gaskiya to ƙarya zai fadawa, duk wanda kaga ya bar shirya to ɓata zai aukawa. Ya ce to ni kam Da ina cikin bata, yanzu na ga gaskiya, na ga gaskiya. Ina cikin ƙarya da na ga gaskiya. Ina cikin bata da, yanzu na ga shirya. Da haka kawai sai ya ce shi ya yi imani. Sai ya imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Jahl suka yi fushi, suka juya suka tafi. Da suka tafi, ya tattara ya koma gida. Yana zuwa gida ana hura sarewa cewa gashi ya zo. Kawai sai ga yarinyar shi ta fito a guje da kafafuwanta da hannayenta, ta zo ta rungume shi tana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ce mata, ke waye koya miki wannan? Ta ce wallahi wani mutum ne mai kama kaza, mai kama kaza. Sai ji ta siffanta mishi manzon Allah tsaf. Ina kwancen nan kawai ya zo, sai na ji ya ce in faɗi wannan kalmar, ya koya min. Ina faɗa sai ya shafa jikina, sai na ga hannaye da kafafuwa sun fito. Habib bin Malik fa sai ya ƙara ƙarfafa imani. To da aka kwana biyu shine sai ya aiko da raƙuma guda 70, kowane raƙumi jibge ke da kaya, ya ce a kawo manzon Allah hadiya. Masu kawowan sun iso Makka daidai Abu Jahal shi kuma ya fita farauta, sai suka haɗu da shi a dajin Makka, wanda daga nan sai shigo a garin Makka. Sai ce kai, su waye ku, daga ina kuke? Suka ce wallahi na hannu hadiyatun min Habib bin Malik ila Muhammad Rasulullah. Mu hadiya ne da bayi da raƙuma aka aiko mu daga Habib dan Maliki zuwa ga Muhammad Rasulullah. Sai ce karya ne, in dai Habibu bin Malik ne, ni ne zai aiko ma, ba Muhammadu ba. Suka ce to mu dai shi ya ce mu kawo ma. Aka yi ta rigima har labari ya isa cikin gari, jama'a aka zo aka taru. Sai aka ce sai wani kawai ya dabara a cikin musulmi sai ya ce to idan haka ne, me zai hana waɗannan raƙuman a sa su su yi magana mana, su faɗa wurin wa aka aiko da su? Sai Abuja ya ce na yadda, amma a bari sai gobe. Aka ce an yarda. Da ya je bai koma gida ba sai wuce ɗakin Ka'aba. Lokacin ɗakin Ka'aba cike yake da gumaka 360. Sai ya je wajen babban gunkin ya durkusa ya dinga roƙo, yana kar ka kunyata ni, yana roƙon Lata da Uzza da Manata da Yagusa da Ya'uka da Nasra, yana roƙon su manya-manyan gumakan kenan, kar ku kunyata ni gobe, kada ku kunyata ni gobe, har gari ya waye. Da gari ya waye aka ɗauko aka kira manzo sallallahu alaihi wasallam ga Abu Jahil, jama'a kuma an taru, duk gari an zo an taru. Sai ya ce ni ne nan zan fara, saboda yana tunanin ya roƙi allolin shi kuma sun bashi sa'a. Yana zuwa ya kalli raƙuma ya ce an ɗiki ayyatu aljamalu min aina antum wa ila aina antum. Ku yi magana ya ku raƙuma, daga ina kuke kuma zuwa ina? Yayi ta magana, yayi ta magana, ba raƙumin da ya kula shi. Har sai da aka ce ka faka haka za ya ishe ka haka kai Abuja. Aka ce ya Rasulullahi taqaddam, manzo Allah bismillah. Manzo Allah yana zuwa ya ce maraƙuma daga ina kuke bayan Allah? Suka ce nahnu hadiyatun min Habib bin Malik ila Muhammad Rasulullah. Kowa yana ji, kowa yana ji. Suka ce wallahi mu hadiya ne, ma'ana kyauta. Hadiya yana nufin kyauta, ka ba mutum kyauta. Mu kyauta ne daga Habibu dan Malik zuwa ga Muhammad Rasulullah. Abin da zai baka mamaki da lamarin manzo sallallahu alaihi wasallam, arziki ne fa. Kamar yanzu ne a ce wani ya turo maka da tirela 70. Tirelan nan wannan tana cike da wake, wannan tana cike da masara, wannan cike da shinkafa, wannan cike da alkama, wannan cike da makaroni, wannan kowanne da abin da yake ɗauke da shi. Amma suna fara haka, manzo sallallahu alaihi wasallam a take auren ya ce a raba ma talakawa kaf, ko ƙwaya ɗaya bai ɗauka kai gidansa ba, ƙwaya ɗaya duk ga manzo Allah ya rabar da su a wurin. Ga gane kyautar manzo Allah kenan. To wannan shine haka yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake kenan. Shi mu'ujiza baya buƙatan wai ya ce mu'ujiza ta kaza ne, sai dai tambaye ka a'a me kake so a yi maka. To shine nan Allah subhanahu wataala yake ba mu labari a inda Annabi Isa yake gaya musu hawariya wannan lokacin da suka ce wai Ubangijinka zai yiwu Ubangijinka ya sauko mana da kaɓaki da abinci kala-kala daga sama zuwa nan ƙasa, ya sauko mana da abincin nan mu ci. Suka tambaya Annabi Musa. Shi ne sai Annabi Musa ce musu ita kulla, ku ji tsoron Allah fi kirahil ayatu, wajen kirkiran aya.
Ku ce ai mana wannan, ai mana wannan, ai mana wannan. Me yasa Annabi Isa ya faɗa haka? Saboda me? Annabi Isa ya san mu'ujizozin da aka bashi. Gashi na an faɗa mana a baya ko a karatunmu na jiya, Allah ya ce yana gaya mana inda yake gaya ma Annabi Musa, yana cewa tukalliman nasa fil mahdi wa kala ko wa yastakhluqu min ad-dairi kai ati dairi zai da ƙasa, in ya yaba, in ya kwaba ƙasa kawai, in ya tsuntsu kawai da ya hura shi kawai sai ya rai, sai tsuntsun ya tashi, sai ya kama tafiya. Kuma yana warkar da makafi, yana warkar da kutare, sannan yana tada matattu. To waɗannan su ne kawai mu'ujizansa. Da haka kowa ya san mu'ujizansa, shi ma ya san nasa. Da haka shi sa me yasa yake ce musu dan me za ku ƙirƙiri aya, ku ƙirƙiri abin da ba shi ba ne, ku ce a yi muku kaza? Saboda ya san wannan ba hurumin shi ba ne, akwai mai hurumin yana zuwa, shine Manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda duk abin da kuka ce, idan kuka ce yi min kaza ko yi mana kaza, zai yi nan take. To shi sa sai musu ya ce ku ji tsoron Allah wajen kirkiran ayoyin nan, ku kirkira ku ce a muku kaza. In kuntum mu'minina, in dai da gaske ku mu'minai ne, kun yi imani da ɗazu ɗin nan. Wa iza auhaitu ila hawariyun an aminu bi qalu amanna, kun ce amannan nan da gaske kun yi imanin nan, to ku ji tsoron Allah, ku daina kirkiran aya ku ce ai mana kaza, ai mana kaza, ai mana kaza. Na'am.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
To sai suka ce mishi a'a, wannan maganar imani wallahi mu muminai ne, kuma abin da ya sa muka faɗa haka, nuridu, muna nufi ne da wannan roƙon da muka yi, an na kula minha, mu ci daga abincin da Allah ne ya so kuma da shi. Kuma idan muka cin nan watan mai na qulubana, zukatan mu su natsa. Muna so zukatan mu su natsa ne bi ziyaratul yaqini, mu ƙara tabbatar da yaqini cewa Allah ne yake komai. Kuma suka yi haka ai ba su laifi ba. Annabi Ibrahim ma wanda shine kaka annabawa ai yayi haka ko? Ya ce wai Allah arini kaifa tuhil mauta, Allah nuna min ya kake raya matacce. Allah abin da ya fara tambayin shi, a walam tu'min, Ibrahim baka imani ba ne? Ya ce bala, na yi imani. Shi ma sai ya ce walakin layar ma'in na kalbi, amma yana so ne zuciya na ta natsa ya Allah. Kaga Annabi Ibrahim shi ma yana neman natsuwan zuciya, da haka shi ma ya kirkiri wani abu yana so Allah ya nuna masa. Da haka su ma hawariyawa sai suka irin wannan, suka ce muna so ne mu ci zuciyarmu kuma ta natsa, sannan wani alamu mu san cewa mu ƙara ilimi cewa an yadda abin yake cewa annaka kar sadaktana, wallahi ka faɗa mana gaskiya fidda ayin nabuwati wajen cewa kai annabi ne. Idan kai ka roki Allah wannan abin, sai Allah ya sauko mana da waɗannan abin da muka roƙa. To lallai faɗin da kai cewa kai annabi ne, mun tabbatar da haka, mun tabbatar da kusancinka da Allah, mun tabbatar da cewa kai annabin ne da gaske. Sannan wani kuna alaiha min shahidin, kuma mu ma mu zama mu ne shaida na gani. Lamma bayyanu sababu su'alihim, da suka bayyana abin da yasa suke wannan roƙon, suka bayyana ma Annabi Isa ga dalilin da yasa muka wannan roƙon, ba tuhuma muke ba, ba ƙura ne muke yi ba, a'a ga dalili, muna so ne zuciyarmu ta natsa, mu ƙara yaƙini, mu ƙara tabbatar da cewa kai annabin Allah ne. Wannan abin zai ƙara mana ƙarfin imaninmu. Kawai sai Annabi Musa ya miƙe, sai ya alula, sai ya sanya sufi. Ma'anan sufi wata tufa ne da yake sawa irin na gashi na fatan dabbobi ɗin nan. Idan zai gana da Allah ita yake sawa, saboda ita ne tufafi na nuna tsananin kaskanci, ka nuna kai ba kowa ba ne, tufa ne irin mai gashi gashi ɗin nan. To sai ya sanya wannan tufan nashi, sai ya sallah raka'a biyu, sai ya faɗi wannan du'a addu'a. Kala Isa.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Yana idar da sallah na fila raka'a biyu nan, sai ya daga hannu ya addu'a. Kala Isa bin Maryama. Sai Annabi Isa dan Maryama ya ce Allahumma rabbana, ya Allah Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama'i, ka sauko mana da wani kabaki daga sama, wanda ta kunu lana yawma nuzulihi idan, wanda ran da zaka sauko da wannan kabakin ta zama ranan idi ne gare mu, ta zama rana ne na idi gare mu, nu'azzimuhu wa nusharifu, Za mu dinga girmama wannan ranar, za mu dinga ɗaukaka ta. Kuma idin nan ya zamo li awwalina wa akhirina, ya zamo gare mu munan na farko har zuwa na ƙarshen al'ummarmu. Wannan rana ta zamo ranar idi. Wa ayatan minka, kuma ta zamo wata aya ne daga gare ka, ala qudratika wa nubuwati, wanda wannan ayan za ta tabbatar da kuduranka, ma'ana ikonka na yin komai, sannan kuma za ta tabbatar da annabta na ni Annabi Isa. Warzuquna, Allah ka azurta mu iyaha, wannan kabakin da muka roƙe ka. Wa anta khairur raziqina, kai ne fiyayyen duk wani mai arziki, ba wani mai azurtawa in ba kai ba ya Allah, kai kadai ne mai azurtawa, to muna so ka azurta mu da wannan. Na'am.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Shikenan, tunda annabi ne roƙon, sai Allah ya ce qala Allah, sai Allah ya ce mustajiban lahu, yana mai ansawa Annabi Isa. Ya ce ni munazziluha alaikum, ya ce zan saukar muku, ba dai wannan kabangin da ka roƙa ba, ya ce zan saukar muku, amma ga sharadi. Faman yakfur ba'du, duk wanda ya kafirce bayan na saukar da ita, tunda sun ce a saukar musu da ita, saukarwan zai ƙara musu yaƙini, zai ƙara musu imani, zai ƙara musu gazgata cewa kai annabi ne daga ni Allah, to zan saukar. Amma wallahi idan na saukar, duk wanda ya kafirta ko ya yi butulci bayan na saukar ɗin nan, minkun daga cikin ku, to fa inni u'azibuhu, Allah ce ni zan yi masa azaba, azaban la u'azibuhu adam min alamina, irin azaban da ban taɓa yi ma wani ba daga cikin talikai. Zan mishi azaba irin azaban da ban taɓa yi ma wani ba daga cikin talikai. Shikenan, fa nazaratul mala'ikatu, sai mala'iku suka sauko biha da wannan kabakin, minas sama'i, daga sama, alaiha sab'atu argifatin, a cikin wannan kabakin abinci akwai kabuka ko akushi guda bakwai, kowanne cike da abinci. Wa sab'atu akhawatin, akwai kuma kifaye guda bakwai. Fa aka lumin ha ta shabu, suka ci, suka ci, suka ci har sai da suka koshi, kowa sai da ya koshi. Wannan Abdullahi bin Abbas ne yake faɗin wannan. A cikin wani hadisin kuma aka ce a'a, an zalatul ma'idatu minas sama'i khubzan, kabaki ne ya sauko daga sama, a cikin kabakin nan akwai waina, wa lahaman, akwai nama. Fa umiru Allah ya hunu, sai aka umarce su aka ce to ga abin da kuke so na an saukar muku, amma kada ku yi ha'inci. Menene ha'incin? Allah ya dakhiru, kar ka ɗiba ka aje na anjima, ka ci iyakar cinka ka koshi, in ka gama ci zai tashi ya koma sama. Idan lokacin cin abincin anjima yayi ma zai sake saukowa. Abin da ba a so kar a yi tattali, kar ka ɓoye, kar ka aji, saboda wannan din ai baka san zai zo ba ya zo ko. To yadda baka san zai zo ba, ba wayanka ba ne, ba dabaran ku ba ne yasa wannan din ya zo, to na anjiman ma haka zai zo. Shikenan, kar ka tattala ka ce na aje na gobe. To halinka da ɗan adam, fakanu sai suka yi ha'inci, wadda karu suka dinga ɗiba suna tattala. Fa musu kirantatan wa hanazirin, kawai sai Allah ya shafe su, ya mai da wasu buroyi, ya mai da wasu aladu. Shine dama azaban da ya ce bai taɓa yi ma wani ɗan adam ba. To abin da ya musu kenan. Kaga sun yi butulci. Kalman kufuru idan ta zuwa cikin Alkur'ani tana zuwa da ma'ana guda biyu. Akwai kufuru na kafirci, akwai kufuru na butulci. Kufuru na kafirci ko ina zaka ji yana zuwa, fala ala la'natullahi alal kafirina, da inda ka ji irin wannan kafirci ne. Amma idan ka ji Allah subhanahu wata'ala ya ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum, to wannan ba in kuka kafirci ake nufi ba, idan kuka yi butulci ne, saboda yayi maganar ni'ima ne. La in shakartum, idan na yi muku ni'ima kuka gode min, to la azidannakum, ni kuma wallahi zan ƙara muku ni'ima. To sai ce wala in kafartum, amma idan na yi muku ni'ima sai kuka yi butulci, domin ita ni'ima ai ba a kafirce mata, ai shi Allah shi ne ake kafirce ma. Ita ni'ima butulci ake, mutum ya maka ni'ima ka zo ka yi mishi butulci, ko mutum ya ɗauki nauyinka a rayuwa ka zama wani abu daga baya ka zo ka juya mishi baya ka ta gallaza masa, ire-iren waɗannan ne. To su ne ake kira butulci. To da haka a fakanu wadda ka duba musu kira ta wa nazira.
Da haka sai Allah subhanahu wataala kawai sai ya mai da su buroyi, ya mai da su aladu. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka ji jama'ansa mun ji sun nemi ya saukar musu da wannan kabaki daga sama, sai da ya sallah raka'a biyu sannan ya yi addu'a. Ya roki Allah da wannan addu'a, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i ɗin nan. To yana yin addu'an, an ce girgije ne aka gani ya sauko daga sama. Girgije yadda ya sauko, akwai girgije a ƙasa, akwai girgije a sama, to a tsakiyarsu ne akwai kabakin abincin nan. Har sai da ta sauka a gaban Annabi Isa, kuma ta sauka kabakin tana rufe a gaban Annabi Isa alaihi salam. Sai ya ce wanda ya fi tsoron Allah a cikinku, ya ce masu hawariyawan kenan, wanda ya fi kowa tsoron Allah a cikinku, wanda ya fi kowa tsarki, shi zai buɗe wannan kabakin. Suka ce to wanda haka ne ai kai kenan. A to ga Annabi Isa, ga annabi a wuri, a har a nuna wani a ce shi ne ya fi tsoron Allah. Suka ce ai kai kenan. Akwai wani Shamunu, sai ya ce a to ai kai za ka buɗe. Sai Annabi Isa ya buɗe, da ya buɗe sai aka ga kifi, wani irin kifi ne shi kwata-kwata bai da kaya kifin, ko ina kaya ga kawai ci za ka yi, zallan tsoka ne. Sannan kuma an dafa shi, wani ɓangare na kifin an dafa shi da man zaitun, wani ɓangaren kuma an yaɓe shi da zuma. Sannan a cikin kabakin bayan wannan kifin akwai wani duk wani launi na abinci da kasani da mutum zai ci ya ji daɗi, to yana ciki. Sai Annabi Isa ya ce ku ci, ku ci iya cin ku, amma kun gama ku gode wa Allah. Shi sa mu manzo sallallahu alaihi wasallama da aka aiko shi, sai aka aiko shi ma da mu ka'ida ne, in za ka ci abinci sai ka ce bismillah, idan ka gama ka ce alhamdulillah. Wannan ka'ida ne, duk da yawancin mu duka mun watsar ba ma yi. Mutum zai ci abinci kawai da ya wanke hannu kawai sai ya maka hannu abinci, yana gamawa kawai ya wanke hannu ya sha ruwa ya tafiyansa. To wannan bismillah a farko da hamdala a ƙarshen nan, Annabi Musa shi ya fara ganin wato natijansu, har sai da ya roƙi Allah a baiwa al'ummarsa wannan dama. Yana duba Lauhul Mahfuz wata ran kawai sai ya ga inda Allah ya rubuta akwai wata al'umma za ta zo, idan suka fara cin abinci kafin su kai loma bakinsu nake gafarta musu dukkanin zunubansu. Sai ga a gaba an rubuta dalili, saboda idan za su fara cin abinci suna farawa da bismillahi, in sun gama kuma suna cewa alhamdulillahi. Annabi Musa nan da nan ya maza wai irin ya rige rige ɗin nan, ya ce Allah wannan garabasan ka baiwa al'ummata. Allah ya ce ina, ai an riga ka, wannan garabasan na al'umman Annabi Muhammadu ne, tilka li ummati Muhammadin, sannan ana al'umma Annabi Muhammadu ne. Kaga an ba mu garabasa, amma yanzu da za a takare mu a nan a ce mu faɗi tsakaninmu da Allah rabon da mu bismillah in za mu ci abinci, in mun gama mu ce alhamdulillah kwana nawa, wani ma wallahi ya manta, ya manta.
Wani abu ma zai tafi, wannan ma ba zai ishe shi ba.
Ka gani duk abincin da zaka ci wani ma sai ya ruga ashar sannan ya fara cin abinci. Duk abincin da zaka ci kana cewa bismillah kafin wannan loman ta kai bakin ka Allah ya gafarta maka dukkanin zunubanka. Kana gamawa kafin ka suɗa hannunka ko ka wanke ka ce alhamdulillah, shi ma Allah ya sake gafarta maka wasu zunuban wanda za ka yi nan gaba. To da Allah idan muka riƙe wannan, ya za a yi mu zauna cikin zunubi? Ai ba za mu zauna cikin zunubi ba. Mukan manta shi fa ranar lahira abin da ke cutar da ɗan adam zunubi ne. Idan ka je lahira baka da zunubi, wallahi baka da matsala ko na misƙala zarrat. To mu kuma 'yan gata ne, annabinmu Allah ya ba shi hanyoyi daban-daban daban-daban daban na watsar da zunubai, na kankare zunubai, na shafa zunubai, na gafarta zunubai masu sauƙin gaske. Amma ka sai ga mun yi watsi da su, ba mu damu da su ba. To lallai mu riƙe wannan. Malam, ko ruwa za ka sha ka ce bismillah ka sha, kana gama ka ce alhamdulillah, Allah sai ya gafarta maka dukkanin zunubanka. Saboda ni'ima ce, saboda ni'ima irin na ruwa. Allah yana faɗi a wani hadisi kudsi, manzo sallallahu alaihi yana faɗi yana cewa law kanatid duniya ta'dilu janaha ba'udatin inda Allahi ma saqa minha kafirun shirbata ma'i. Yace wallahi duniyar nan a wurin Allah ba ta da martaba ko na misƙali zaratin. Da duniyar nan tana da martaba, da a ce darajar duniyar nan ya kai darajar fiffiken sauro a wurin Allah, Allah ya ce wallahi da kafiri ko ɗigo ruwa bai samu ba.
Da gaba ɗayanta duk wani ni'imomi da martaban duniya Allah zai tattara ya ba musulmai ne. Ya ce to amma da yake duniyan gaba ɗaya Allah ya ɗauke ta juji ne, sai ka ga ya ba kafiri fiye da yadda ya ba musulmi ma. Saboda shi abin da ya ɗauke ta ba ta da wani amfani duniya. Amfanin duniya ka tattali abin da zai amfane ka a lahira. Kawai nan ka ɗauka misali gona ne ka zo ko dugo, ko ka ɗauka nan kasuwa ne ka zo kasuwanci, ko ka ɗauka nan ma'aikata ne ka zo aiki. Ladan da ka samu aka baka za ka tattara ka tafi da shi gida. In ka je gida sai ka zauna ka lissafa ka ga me ka samu. To tafiya gidan shine tafiya lahira. Duk abin da ka aikata nan ɗin idan ka tafi lahira sai ka duba sai ka ga to me na samu. Idan ka ci riba shikenan ka zama mai riba har abadan abada. Idan faɗi ne to ka faɗi ba, wa iyazu billahi, sai illa masha Allah. To shi sa ka'ida ne dole. To nan annabi Isa ya zo musu da wannan ya ce ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ku ci ku gode wa Allah, kar ku tattala. To kowane rana wannan abincin zai zo muku, kowane rana da aka ku bi umarnin Allah, watruku nawahi, ku bar dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana, inji annabi Isa yake gaya musu kenan. To daga nan ana nan haka a faman akala sai ma ya ƙara musu ya ce kun ga wannan abincin, wallahi duk wanda ya ci wannan abincin in kana faqiran yasiru ganiyan, in talaka ne wallahi sai ya zama mawadaci. Ka ji wata garabasin cin abinci kawai za ka yi, in kana talaka ka zama mai arziki a wannan rana. Wai kana maridan yasiru sahiyan, komai rashin lafiyanka kana ci ko sai ka warke ka zama lafiyayye. Wai kana hakiran yusbihu jalilan, idan da kai wulakantacce ne sai ka wayi gari kana maɗaukaki a garin naku. Fa akalu suka ci abincin nan, fa kana al'amru kazalik, yadda annabi Isa ne ya faɗa kawai sai ya tabbata hakan. Marasa lafiya suka warke, talakawa suka yi arziki, kaskantattu suka yi daraja, duk bayan sun ci wannan abincin. To daga nan sai suka fara jayayya tsakaninsu. Wai suka ce to wai meye dalilin da zai sa za a ce kar mu tattali abincin nan mu aji? Ka ji matsalar mu mutane ba.
San banza ka.
Suka fara tambaya wai meye dalilin da zai sa za a ce, ka san mu al'adar dan adam, da za a ce ma dan adam idan ka shigo masallacin nan ko ina ka taɓa a bangon masallacin amma kar ka taɓa nan, to zai ji shi kam a masallacin ba da yake so ya taɓa sai nan ɗin. Shi haka dan adam yake. To wannan wani irin gata ne bai muku ba, ba ruwan kuma da neman abinci. Kawai zai sauko daga sama ne ku ci, kuma idan kuka ci ya ƙara muku wasu abubuwan, ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka ɗaukaka, ya ƙara maka arziki. Amma sharaɗi ɗaya ka baku, ba sai ka tattala ba, an jima ma da ka jin wani zai sauko. To me amfanin tattala? Shine sai suka fara jayayya tsakaninsu, wai me dalilin da za a ce kar a aji? Me dalili? Da suna da hankali sai su tambayi kansu, to me dalilin da ku za ku ajan? Ina ce kakan tattala abu ne ka aje saboda tunanin idan ka rasa an jima, to an jima ba za ka rasa ba, wani zai sauko ka ci. To sai suka fara jayayya, me dalilin da zai sa ba za a aje ba, za a ce ba dama mu tattala mu aje. To aka yi ta jayayya, sai wasu suka ce wallahi mu sai mun aje. Shikenan sai ko suka tattala suka aje, yana saukowa suka ci suka koshi, sai wannan ya ɗiba, wannan ya ɗiba, wannan ya ɗiba, waɗanda suka tattala. Sai suka tattala suka je suka ɓoye suka aje. Sai Annabi Musa ya musu, annabi Isa ya musu addu'a. Yana gama addu'a nan kawai wanda suka tattalan nan sai wasu daga ciki suka zama buroyi, wasu daga ciki suka zama aladu. Dama Allah ya musu alƙawari ai, fa inni u'azzibuhu azaban la u'azzibuhu ahadan min al'alamin. Zan mishi azaban da ban taɓa yi ma wani ba. Kafin su ba taɓa jin Allah ya mai da wani buri ko ya mai da wani alada ba. To da haka su sai aka fara da kansu. To wannan kabakin ta sauka ne ranar Lahadi. Idan ban manta ba wajen addu'an ai annabi Isa ya ce mene? Takunu lana idan li awwalina wa akhirina, ko wai ranar saukan ta zama idi gare mu. To dalilin da yasa kuka ga Kirista sun ɗauki ranar Lahadi a matsayin ranar idin su kenan, ranar ibadar su kenan, saboda a ranar ne aka saukar da wannan kabakin, ranar Lahadi ne. Kuma addu'a annabi Isa ya ce idin li awwalina wa akhirina, da mu da na ƙarshen mu. Sai dai matsalar da aka samu su sun canza, ba addinin da yake kai suke kai ba. Amma ita ne ranar Lahadi ne. Shi sa suka ɗauke ta su Nasara kenan ranar idin su har zuwa yanzu ɗin nan.
Kamar yadda su kuma Yahudawa ranar Asabar ne suka ɗauke ta ranar Idi. Shi yasa za ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yana cewa mu ne na karke kuma amma mu ne muka tsere mu kowa, mu ne al'umman karke amma mu muka tsere mu kowa. Saboda ranar juma'an nan Allah ya ba da ita kyauta ga Yahudawa da Nasara, duk kowanne suka ce ba sa so. Da haka sai Yahudawa su suka ce a'a, su sun ɗauki ranar Asabar, Nasara suka ce su Lahadi suke so. Muna zuwa mu kuma sai aka ba mu juma'a, sai muka karɓa. Da muka karɓi juma'an nan sai ka ji manzo Allah yana cewa khairu yawmin dala'at fi shamsu yawmul juma'ati. A dukkan ranaku, ranan duk yinin da rana za ta huɗu a ciki, babu wani yini mafi alkhairi kamar ranar juma'a. Saboda a wannan rana aka halicci Annabi Adamu, a wannan ranar aka sa shi aljanna, a wannan ranar aka fitar da shi daga aljanna, a wannan ranar aka karɓi rayuwansa, a wannan ranar za a tashi kiyama. Kuma a wannan rana akwai wani awa ranar juma'a wanda in dai ka dace da wannan awan kana roƙon Allah, to duk abin da ka roƙi Allah sai Allah ya baka. Duk abin da ka roƙi Allah sai Allah ya baka. Kuma a wannan rana ne zaka ji manzo Allah yana faɗi da kansa yana cewa duk wanda ya mun salati ran juma'a so 80 kacal, ba sai ka cika da ba, so 80 kacal, ya ce to za mu zauna ni da shi aljanna. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim, ai kaga ba ta da yawa, kawai ka yi ta so 80. Kowace irin salati, in aka ce salati annabi, in dai sunanta salati, komai gajartanta martaba tana da martaba wanda duk duniya ba malamin da ya faɗi yawan martabanta. In dai aka ce salati ne, duk duniya ba wannan malamin da ya isa. To shine manzo Allah yake cewa antumul akhiruna sabiquna, ku al'umma na wallahi ku ne na karki amma duk kun tsere mu kowa. Al yawmu lana, mu yau ne ranar mu, dole sai juma'a ta fara zuwa. Ko wa gadan lil yahudu, gobe ranar Yahuda, wa ba da gadan lil nasara, jibi kuma ranar Yahuda nasara. Sai ranar mu ta zo juma'a, sannan Asabar ranar Yahudawa, sannan Lahadi ranar nasara ta zo. To wannan ranar juma'a su aka fara ba, suka yi saɓani suka ce ba sa so, kuma sai Allah ya ba mu. To su nan Annabi Musa ya ce takunu lana idan ko bambancin idin mu mu musulmai al'umma Annabi Muhammadu da bambancin idin su shine duk sauran al'umma zaka ga ranar da suka riƙa ranar idi, to ranar da suka yi nasara ne. Kila sun je yaƙi sun yi nasara, an kawo musu hari sun yi nasara, da ana bautar da su sun yi nasara rana kaza, to sai su riƙi ranar a matsayin ranar idi. Mu kuma sai Allah ya ba mu duk ranar da kaga mun riƙe ta a ranar idi, to rana ne na gama wani ibada na Allah. Sai mun gama ibadan Allah sannan muke yin idi. Misali duniyan nan Allah ya halicce ta gaba ɗayan ta kwana bakwai ne. Kwana bakwai ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ma da kanshi yana faɗi yana cewa a duniya sab'atu ayyamin. Duniya gaba ɗaya kwana bakwai ne. Kwana bakwai ne daga Asabar ne zuwa juma'a ko? To kuma Allah ya wajauta mana salloli biyar biyar a kowane yini. Za mu yi salloli biyar biyar. Idan ranar juma'a ta zo ita ne rana ta bakwai ko? To mun cika haƙƙin da ke kanmu na yin sallah na sati kenan. To sai Allah ya ce to tunda kun gama ibadan sati guda, to yau juma'a ku mai da ita ranar idi. Kowa ya bar masallacin shi na anguwan shi ko na gidanka ko na ina ne, duk gari ku bari. Ƙauye kuma duk ku baro masallacin ku na ƙauyekunku, ku dawo a taro a masallaci ɗaya, shine jami'in masallacin juma'a. Da haka wannan ranar idi ne mu a gare mu, rana ce ta idi. To sai a yi sallan juma'a. Kuma wannan ranar juma'a da kuke ganin ta tana da wani martaba, tana matsayin aikin hajji ne ga wanda bai taɓa aikin hajji ba. Domin haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, idan aka je ranar lahira aka yi maka tambaya aka ce to kai musulmi ne, ka ce ni musulmi ne. Sai a ce to kawo shi ka shiga musulunci, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai a ce to ya maganar sallah, sai a binciko, in aka sallan ka ta cika cif cif, sai a ce to ka ci biyu saura uku. Ya magana azumi, sai a ga azumin ka ya cika cif cif, sai a ce to alhamdulillah azumin ka ya cika. Ya maganar zakka, sai ka ce ina ni Allah bai bani dukiya ba, kuma dama an ce sai mai dukiya zai fitar da zakka, sai a ce eh wannan ta fada a kanka. Ya magana aikin haji, ka ce to wanda bai da dukiyar da zai yi zakka ina ga dukiyar zuwa haji. Sai a ce baka taba zuwa sallan juma'a ba, ka ce a ai ban ma san iyaka wace, to ai kai haji. Shikenan sai a rubuta maka kai haji.
A lahira kenan. Da haka zuwa juma'a yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kar mu ɗauke shi da wasa. Mu dinga zuwa juma'a saboda muhimmancin da zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, yana cewa wajibi ne da rana ta yi zawal to maza maza da abin da kike bari ka je juma'a. Ana kiran sallah na biyun nan ma aka ce kasuwanci ya haramta. Da za a ce kuna ciniki, kana na saya kaza yana ƙara, kana a na saya kaza yana ƙara kaza, ka rage min kaza. Ya ce na sayar maka, yana cewa na sayar maka nan sai ka ji liman ya kira sallah na biyu, to nan kasuwancin ya haramta. Ya riƙe kayan shi, ka riƙe kuɗinka, sai an idar da sallah an yi sallama to sai ku zo ku ƙara ciniki. Saboda mahimmancin juma'a. To da haka juma'a ranar idi ne, saboda mun cika sallolinmu na sati. Da haka tunda mun cika a cikin sati sai Allah ya ba mu ranar juma'a matsayin idi. Shi yasa muke sallah ranar juma'a. Kaga sallah azhar ne ba, amma sai muke yin raka'a nawa? Raka'a biyu. Wannan huduban da ake yi tana matsayin raka'a biyu ne. Ai dama babu sallan idin da ba ta da huduba, ko akwai? Kowane sallan idi tana da huduba. Da haka juma'a idi ne, wannan huduban tana matsayin raka'a biyun da ba ma yi ne. To shine sai mu wannan raka'a biyun. Idan muka tashi sai mu raka'a biyu. To daga nan sai idi na biyu. Shine idi na biyu, idin gama ibadanmu na azumin nan da muke yi. Idan muka gama azumi, ran da muka ga amma azumi, kaga za a wayi gari da safe ai bayan an yi sallar asubahi ba wata sallah sai azhar ko? Amma sai a ce to tunda mun gama ibadan nan to dukkan mu tattara mu bar gidajenmu, mu je mu haɗu a wani fili. Shi kuma ba masallacin juma'a ba ne, a fili ne za mu haɗu. Fili saboda ana sa ran wurin ba zai ɗauki, in masallaci ne ba zai iya ɗaukan jama'an da za su zo ba, domin jama'a za su zo daga garuruwa daban-daban daban-daban da ba mu sani ba. Yanzu ne ma da abubuwa suka yi sauƙi sai ga kowane gari in suka ga dama kawai sai su ce mun buɗe idinmu. Duk an watsar da ka'ida ta Islama. A masallaci ɗaya sai ga a gari ɗaya sai ga masallatan juma'a wajen guda kusan 10. Sai ka ga da za a yi sallah lokaci ɗaya sahun wannan masallacin zai haɗu da sahun wannan masallacin. Alhali ku a ka'ida masallacin juma'a ita ya zamana cewa daga masallacin juma'a kafin a samu wani masallacin juma'a sai an samu aƙalla sama da mil 3. Salasata amiyalin aka ce. To mil 3 kuwa daga nan zai kai ina? Mil 3 daga nan sai ya kai ne ya ma fi lere, saboda ba kilomita ba, mil ya fi kilomita.
12.
Eh, ka gani aƙalla ka sami kilomita 12. Kaga daga nan zuwa lere ko bai wuce 8 ba yi.
Gaskiya.
To, o 11 ne daga nan zuwa lere ko? To kaga ya kamata a ce aka samu masallacin juma'a nan to sai an je kusa gau a sake samun wani. To amma yanzu
Gaskiya ba abin da.
to da haka sai aka ce ya zama idi gare mu, mu fita duka sai mu je sai ai sallah nafila raka'a biyu, liman ya mana huɗu ba. Wannan huɗu ba ita ne a matsayin raka'a biyu. To daga nan muka gama wannan ba mu da sauran idi, sai kuma ɗaya idin, ita ne idin babban sallah. Mahajjatanmu sun gama ibadan aikin hajji, sai a ce to mu ma mi idi na wannan. Su ma suna can sun taru a filin Arfa gaba ɗayansu. To mu ma sai mu je mu idi, ita ne yawmul adha kenan ko? To duk wanda a rayuwan shi sai ka rayu kai kana ganin ba wani ranar idi daga idin sallan azumi sai idin sallan layya, to shikenan su tsaya a matsayin idi a gare ka. Waɗannan idojin da muke gani, to Allah subhanahu wata'ala duk ranar wannan idin, daga idin juma'a, idin sallan azumi, idin sallan layya, a can a aljanna Allah yana bayyana wa 'yan aljanna suna ganin shi duk ranar wannan idin. Don haka duk wanda ya mutu shi a ƙudurin shi idi guda biyu ne, to shi kenan a shekara sau biyu zai dinga ganin Allah ko da ya shiga aljanna. Wanda kuma ya ƙudurce yadda ya idi guda uku ne, to zai dinga ganin Allah sau uku. Kaga duk sati zai ga Allah kenan, duk ran juma'a zai ga Allah. In ko ka ƙudurce guda biyun nan su ne idi kai a wurinka, to kaga sai shekara shekara zaka dinga ganin Allah kenan. To da haka haka abin yake. Sannan su kuma akwai ahalul auradi. Ahalul auradi yan ɗariƙa kenan, waɗanda suke da wasu aurade da suke yi na kusanci wa Allah.
Wanda kullun ran duniya za su yi da safe, za su yi da yamma, za su yi da daddare kafin su kwanta. Za su yi da safe, za su yi da yamma, za su yi da daddare kafin su kwanta. To su kuma kullun safe, yamma suna ganin Allah subhanahu wataala, saboda su ma wannan idi ne a gare su. Ranar idi ne, mun yi sallan farilla, misali masu yin lazumin safe, mun yi sallan asubahi na farilla, to muna murna Allah ya ba mu ikon yin wannan sallan asubahi. Sai mu zauna mai wurdi na safe, shine mai istighfari, mai salatin annabi, mai la ilaha illallah. Sai mu je mu ci gaba da neman arziki, mai sallan azhar, da mun yi sallan la'asar shi ma sai mu gode wa Allah, Allah ya ba mu abin da za mu ci. Duk neman ka dai daga safe zuwa la'asar ka samu dan abin da za ka ci a gida ai. To muna gode wa Allah, Allah ya ba mu abin da za mu ci a yinin yau, kuma hakan bai hana mu mun bauta masa ba lokacin sallar azhar. Gashi yanzu mun yi sallar la'asar, to shi ma bari mu biye masa da idi, sai mu sake zama sai mu istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Daga nan shikenan sai a je kuma a huta har sai lokacin magariba. Ana yin sallar magariba, fa lillahi alhamdu, yanzu Allah ya kawo mu dare, zan kwanta hankali na kwance ba tare da tunanin gida na ba a ci ba, na rasa yadda zan yi. Da haka tunda Allah ya bani wannan daman, to bari in karar da wannan lokacin tsakanin magariba da isha, shi ma in aiwatar da idi. Sai a zauna shi ma a yi istighfari, a yi salatin annabi, a yi la ilaha illallah, a sake salatin annabi, a yi addu'a. Sai a tashi sai a yi sallar isha, daga nan shikenan sai a je a kwanta. To duk wanda ya ɗauki wannan a matsayin rayuwarsa, to shi kuma duk lokacin wannan ibada in ka shiga aljanna sai ka ga Allah a wannan lokacin. Duk lokacin ibada. Akwai kuma al'arifun, masana Allah, manya-manyan bayan Allah, waliyai masana Allah. Su kuma adadin ganin Allah in suka shiga aljanna adadin numfashinsu ne. Saboda su ko daidai da saƙon ɗaya Allah bai taɓa fita a zuciyarsu ba. Su arifai su ba sa rabo da Allah, Allah bai taɓa fita a zuciyarsu ba ko na saƙon ɗaya. Da haka a kowane lokaci su Allah yana tare da su, suna tare da Allah kullum, Allah yana zuciyarsu. Duk abin da za su aikata Allah sai sun tuna Allah. To ba ma bukatun tunawa saboda ba ma sa mantawa da Allah. Su dama ba sa mantawa da shi. Ana faɗi ana cewa habbul amali ilallah shine an tazkurahu wa la tansahu. Ka tuna Allah tuna wanda ba ka taɓa mantawa da shi ba. Shi sa annabi ke cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya arifuka fi shiddati. Wayan kana cikin yalwa ka san da Allah, kar ka yadda ka manta da Allah. Kada ka yarda wani jin daɗi na duniya, dukiya ne ka samu, mukami ne, matsayi ne, sarauta ne, ko wani abu ne ka samu, ka samu wata dama dai a duniya, wannan dama ya sa ka manta da Allah. Kar ka yadda. Wallahi da in ka shiga tsanani to Allah ma sai ya manta da kai. Domin manzo Allah ya ce ne ka san da Allah kana cikin yalwa. Idan ka san da Allah kana cikin yalwa, to shi ma kana shiga tsanani sai ya san da kai. Amma idan wani jin daɗin duniya ya sa ka manta da Allah, ya salam, to ran da Allah zai kawar maka da kai za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Wani yau ake ba ni labarin wani yana daga cikin wanda El-Rufa'i da malam makaranta ne, wanda El-Rufa'i ya kore sa aikin nan. Ya sha wahala na fitan hankali a koran nan. Ni na san shi, na ga yadda ya koma kace-kace da kasan ba shi ne da ba. Da ya sa'a daga baya dan koma koma da ake sai aka koma da shi. To ina tabbatar maka yanzu wani ne yau yake gaya mun, ya ce shi ya je garinsu ne bakunta fa, yana ganin shi a mashin sai ya ce mishi dan Allah dan annabi taimake ni maza maza ka goya ni ka kai ni wajen aiki. Ya ce kora a aikin nan bai da daɗi, ba na son in yi abin da za su sake kora na, saboda ni na san abin da na ji da aka kore ni aikin nan, da haka yanzu ba suka ci ba wasa. So mu al'adar ya adam haka muke, idan aka ba mu jin daɗi ba ma sanin muhimmanci sai ranar da bai rabu da mu. Ran da jin daɗin da ya rabu da mu to shikenan, daga nan sai mu san kai ashe wannan abin yana da muhimmanci haka. To haka ake so mu kasance ko da wani lokaci, to kada mu manta da Allah. To waɗannan ranaku Allah ya ba mu su a matsayin idi ne. Don haka wasunsu waɗanda ba mu ba, kamar yadda muka faɗa tun farko, mu mu gode wa Allah duk idojinmu bayan kammala ibadan Allah ne muke yi. Amma duk al'umman da ba al'umman mu ba ne, ba al'umma ne Muhammadu ba ne, to idin su ranar da suka yi nasara ne akan wani abu. Ko wani abu ne, misali a ce wata dabban daji, ka san a zamanin da Da yake ko ina daji ne, sai kaga ƙauye da kayi tafiya ɗan taku kaɗan zaka shiga ƙungurmin daji. To wasu ƙauyukan zaka tarar akwai wata dabban da take damun su cikin dare, ta zo ta kakkashe musu mutane ko ta kakkashe musu dabbobi har sai da za a yi da ita. To duk ran da aka yi sa'a aka kashe wannan dabban, sai su riki wannan rana a matsayin ranar idi. To mu al'umma ne Muhammadu, mu ne kawai idin mu ranar gama ibadan mu ne. Eh, muna gode wa Allah akan haka. Na'am, za mu iya ƙara? Na'am, sun.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Idan ba manta ba, dama jiya na faɗa, tunda Allah ya fara karanto ma Annabi Isa, ka tuna ne maka kaza, ne maka kaza, na ce to ko ɗan adam ne ka ji ya fara yi maka haka, to akwai abin da zai faɗo maka nan gaba kila wanda zai tayar maka da hankali. Yanzu wani kamar ni da ni na sa ka a makaranta, ni na nema maka aiki, ni na sa aka yi maka promotion, ni na sa aka yi maka kaza, ni na sa aka yi maka kaza, to ka san nan gaba abin da zai faɗo sai ya tayar maka da hankali. Zai ce duk wannan abin da ne maka, amma a ce ni ne za ka ci amana na kaman kaza. Irin haka ne za ka ji ya faru ko? To can duk wannan abin da muka karanto fa, abin da Allah yake gaya wa Annabi Isa ne tun daga lokacin da ya zo, wa izqala Allah ya Isa, ko ka tuna yadda ne maka da kai da mahaifiyanka, ne maka kaza, ne maka kaza, ne maka kaza, har hawariyawa suka ce kaza, suka ce ka saukar musu da wannan kabaki, na saukar, na ce zan yi kaza, na ce zan yi kaza. To duk wannan maganan ga jawabin yanzu ya zo. Wa izqala Allah ya Rasulullahi, ana ga annabi ne, ka ambata musu lokacin da Allah ya ce ma Annabi Isa. Kamar yadda na faɗi jiya, wannan za a ba mu labarin abin da ya faru ne ranar tashin kiyama. An fa tashi kiyama fa, an yi tashin kiyama har an gama, dan ga labari Allah zai ba mu na abin da ya faru a filin kiyama. Da haka kamar fim ne, an yi fim an gama tuntuni, yanzu kaset ne aka sa mana kawai muna kallo. Ran tashin kiyama Allah zai faɗi wannan ne don nuna ɓacin rai ga al'umma Annabi Musa. Annabi Isa shi ne farkon wanda za a fara yi mai hisabi, saboda da kanshi ma yana faɗa lokacin da tsanani ya yi tsanani a taron kiyama, za mu je gun annabawa muna roƙon su, ku roƙi Allah da Allah ya mana hisabi mana, ‘yan wuta su je wuta, ‘yan aljanna su je aljanna, saboda bala'in tsayuwa har za a dinga jin kaman gara ma ɗan wutan ya je wuta ya fi wannan bala'i. To idan aka je wurin Annabi Isa, ai zai fashe da kuka ne, ya ce ni, ya ce ai duk duniya ba wanda ya kai ne laifi, ni fa Allah ake ce mun, bauta mun ake yi, to in je gaban Allah da wani fuskan? Ya ce ai ba zan iya ba. To wannan abin da al'umma suka yi na ce mishi Allah ɗin nan ko ɗan Allah ɗin nan ko sai mu uwarsa Allah daga, to shi yasa shi ne farkon wanda za a fara yi mai hisabi ranar lahira. Allah zai magana da shi, kuma lokacin Allah ya yi tajalli da sunansa na almuntakimu. Ma'anan almuntakimu shine mai tsananin ukuba, mai tsananin ukuba. Idan misali ko a makaranta ne a ce an tara 'yan latti, malamin da yake da duty wanda shi zai musu punishment a ranar, ai ba zai zo musu yana murmushi ba ne ko? Zai zo musu ne rai a ɓace. To ranar haka Allah zai bayyana da wannan siffar nashi na almuntakim. Ko kai waye, kowa a firgice ke a wannan ranar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi mu shine kadai baya firgice. Kowane annabi ba zai iya zuwa gaban Allah ba, dan tun daga kan Annabi Adamu za mu dinga musu muna roƙon su je su roƙi Allah, kowa ya ce wa wallahi ba zan iya ba, har sai an dire da Annabi Isa. Shine da kai zai ce ina wannan aiki, ai sai ku je wajen Muhammadu, shine kadai mai wannan matsayin. Muna zuwa da mun ce ya Rasulullahi kaza da kaza, sai ce ana laha, ana laha, wannan matsayi na ne, ni kadai ne zan iya wannan. To shikenan sai Allah ya ce masa ya Isa bin Maryama, ya kai Isa dan Maryama, bayan duk wancan abin da ya gaya mushi, ni ne maka kaza, ni ne maka kaza, ni ne maka kaza, sai ce a anta qulta lin nasi taqizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Yanzu duk abin nan da ne maka Isa, kai ne ka ce ma al'umman ka su riƙe ka da kai da uwanka a matsayin alloli guda biyu ba Allah ba.
Kaga abin da yake tsoro gashi Allah ya faɗa mishi. Allah fa ya fi shi sani, ya san cewa ba shi din ba ne, amma Allah zai tambaye shi dan me? Dan ka gane girman ka kira wani da Allah ba Allah ba. Dan ka gane girman ka ce ka yi ma wani bauta ba Allah ba. Shi sa Allah zai haka. Wannan abin za a yi shi ne a gaban kowa da kowa, da mutane da aljanu da mala'iku da dabbobi da duwatsu da bishiyoyi da kowa an tare aure. Kuma duk maganin da aka yi kowa yana ji. Allah zai tambayi Annabi Isa wannan. Malamai suka ce idan Allah ya tambaye shi wannan maganan, jikin shi zai kama rawa, zai fashe da kuka, zai dinga kuka yadda kasan ran shi zai fita saboda kuka. Yana faɗa haka, ƙala ƙala, sai Annabi Isa ya ce jikin shi na rawan nan saboda tsananin tsoro. Ya san bai faɗan ba ba, amma wannan magana ta fito daga wurin Allah ai ba tashi hankali kamanta. Jikin shi na rawa sai ce subhanaka, sai ya fara tsarkake Allah kenan. Kamar sarki ne maka wannan magana, kaiwa da kai ne muka zuka ce ranka ne, Allah ya taimake ka. To shi ma sai da ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ka tsarkaka gaban abin da bai dace da kai ba na abokin tarayya da waninsa. Ma ya kuna li ana kula ma laysa li bi haqqin. Allah ka sani wallahi bai dace da ni ba in faɗa abin daban da haƙƙin faɗa. Ka ji wata irin magana ta ladabi ko? An damu ne cewa za ka yi wallahi ban faɗa ba. In ka ce ban faɗa ba ka kare ta shi kenan. To amma ladabin annabawa sai ce ya Allah ai ba ni da iko in faɗa abin da ba ni da haƙƙin faɗa. Ma ya kuni li ana ƙuli ma laysa li bi haqqin. Ya Allah wallahi ba ni da haƙƙin in faɗi abin da ai bai cancanta gare ni in faɗi abin da ba ni da haƙƙin faɗa ba ya Allah. Daga nan sai ya ci gaba da magana sai ce in kuntu qultuhu faqad alimta. To Allah amma na faɗa ai ka sani. Me yasa ka ce haka? Yace ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Allah da abin da ke zuciya na ai ka sani, duk abin da ke raina ka sani, abin da ke ranka ne Allah ni wallahi ban sani ba. To kaga duk maganar nan fa bai ce ma Allah ban faɗa ba. Saboda in ya ce Allah wallahi ban faɗa ba to akwai rashin ladabi a magana, akwai rashin ladabi. Kamar mahaifinka ne ya kira ka ya ce kai me yasa ka ɗauki kuɗin da na ajiye a nan wurin kaza kaza, ka ce mishi wallahi ban ɗauka ba. Kaga ka kare ta shi kenan, ka mai da babanka makareci. To nan Allah ya ce mishi wato kai ne duk abin nan da ne maka na ni'ima, kai ne ka ce wa jama'anka al'ummanka su riƙe ka a matsayin Allah, mahaifiyanka ma Allah bayan ni. Sai ce to Allah ni dai bani da ikon faɗin abin da bani da haƙƙin faɗa. Kuma in na faɗa Allah ka sani, saboda ka san abin da ke zuciya na, ban san abin da ke zuciyanka ba. Ya ce innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin duk abin da ke ɓoye. Ba wani abin da Allah baka sani ba, duk abin da ke ɓoye Allah kai ka san shi. Na'am.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن أعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Sai Annabi Musa ya ci gaba da magana ya ce ma qultu lahum, ni dai abin da na san na faɗa musu ba wani abu ba ne illa ma amartani bihi. Allah sai abin da ka umurce ni da faɗa musu wallahi shine na faɗa. Wa huwa shine an ibudullah rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah wanda shine Ubangiji na shine Ubangijinku. Abin da na faɗa musu kenan Allah. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin ina tare da su to Allah ni ne shaida akan su. Lokacin ina tare da su ni shaida ne akan su. Amma falan ma tawaffaita ni Allah daga ranar da ka karɓi rayuwa na ka ɗauke ni zuwa sama to kunta antar raqiba alaihim. To daga nan kuma Allah kai ne mai dakon su, kai ne mai shaidan su. Daga lokacin kuma ni ban san me suke ciki ba, ban san me suka aikata ba, wannan kai ka sani. Da haka in za ka kama ni da laifi Allah ka kama ni da laifin abin da suka yi ina nan tare da su. Ka san ba su fara ce mashi Allah ba sai bayan da Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Da haka lokacin da yake raya shi bai san suna ce mashi Allah ba, dan bai ce a ce mashi Allah ba.
To amma Allah da ka ɗauke ni, to daga nan kuma kula da su da sanin halin da suke ciki ya dawo hannunka, tunda ni dai bana tare da su, a ban san abin da suke yi ba. Wa anta ala kulli shay'in shahidin, kuma kai Allah shaida ne akan komai, min qawli lahum, akan abubuwan da na faɗa musu, wa qawluhum ba'di, da maganar da suka yi bayana, wa gairu zalika, da wani wannan. Duk wani abin da suka yi Allah bayan ka ɗauke ni daga gare su, to Allah wannan kai ka sani, wallahi ni ban sani ba. Na'am, in tu'azzibu.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Ya ce to Allah dai komai na hannunka, in tu'azzibu, in ma ka azabtar da su, a wanda ya dawama daga kafirci, ya dawama a cikin kafirci a cikinsu, Allah idan kai musu azaba fa innahum ibaduka, bayan ka ne dai, ba wanda zai tambaye ka dan me ka azabtar da su, Allah bayan ka ne. Wa anta malikum, kai ne mamallakin su, ta tasarrafa fi kaifa shi ta, kana tasarrufi a cikin su duk yadda ka so, la tirada alayka, ba wanda zai fito na fito da kai akan abin da kai musu. Wayan ta gafir laumi, idan ma ka gafarta musu, liman amana minhum, ga wanda ya imani ya daina kira na da mahaifiyata a matsayin Allah, idan kai musu gafara fa innaka antal azizu, kai mabuwayi ne, algalibu ala amrihi, marin jayi akan lamarinsa, alhakimu, kuma kai gwani ne fi sunihi, wajen dukkan abin da ka aikata. Annabi Isa ya amsa ma Allah, kuma amsar nashi ta zama yar takaitacciya mai yawan bayani, takaitacciya mai yawan bayani. Shi yasa ake so mutum in zai yi magana to ya dinga zaɓen kalmomin da zai yi magana da su. Kar ka zama mai yawan surutu wanda in ka fara magana sai kowa ya gundura da kai. Ana so ka dinga zaɓen kalmomi, kai kalmomi yan kaɗan su ba da ma'ana da yawa. Wani malami yana faɗi yana cewa annuduku zainun wasu kunu salamatu faiza na Dakta fala takun miksara ma in nadimtu ala sukuti marratan wala kad nadimtu ala kalami mirara. Yace magana ado ne, amma shiru kuma kuɓuta ne. Da haka fa iza na Dakta fala takun miksara, idan zaka yi magana kar ka zama mai surutu, kar ka yawaita, ka yi ɗan kaɗan ta ba da ma'ana. Sai ce kun gani da nake gaya muku maganan nan, ma in nadimtu ala sukuti marratan, ban taɓa yin nadama ko so ɗaya ba wai akan na yi shiru ban ce komai ba, amma wala kan nadimtu ala kalami mirara, na yi nadama akan maganganun da na yi da yawa ban san iyaka ba. Zan faɗa abu wata rana sai in zo in yi nadama kai me yasa ma ne magana nan, da na yi shiru ma wallahi da ya fi mu, da ya fi mu. To shine nan ya yi magana ya ba Allah amsa ya takaitacciya amma mai yawan ma'ana. Bai ce ma qultu lahum haza, bai ce ma Allah ni fa ban faɗa ba, bai faɗa haka ba, amma sai ya faɗi magana wanda ta zo cike da ladabi kuma cike da kuɓutar da kanshi. Ya ɗauki abin kacokas sai ya koma ma Allah da abin. Ya ce to Allah ka san dai ni bai san faɗa abin daban da haƙƙin faɗa ba. Kaga ya kaskantar da kanshi, ni ba kowan kowa ba ne Allah. Ya ce to kuma Allah kai ka san komai fa ba ni ba, in na faɗa ka sani, in ma ba faɗa ba ka sani, ni dai abin da na san na faɗa shine abin da ka ce faɗa musu, kuma lokacin ina tare da su ina lura da su ina shaidan su akan abin da suka yi suka aikata, amma bayan bana nan to kuma Allah wannan ya koma hannunka ai. To kaga tun da ya koma hannunka Allah, lokacin da kake shaidan su ne suke ce min Allah, suke ce mahaifiya na Allah, to ni wannan ba ruwa na Allah tsakaninka da su, shikenan kaga ya fita. Haka Annabi Ibrahim yayi. Zaka ji Annabi Ibrahim da kanshi yana cewa game da Allah, wa iza maridtu fa huwa yashfini. A wannan magana akwai ladabi cikakkiya. Ya ce wa iza maridtu, idan na yi ciwo, fa huwa yashfini, shi yake warkar da ni. Da Allah Annabi Ibrahim yana sa ciwo ne? Akwai wanda yake sa kanshi ciwo? Wa yake sa ciwo? To amma saboda kaskantar da kai da tawalu irin na annabawa, bai ce idan Allah ya sa mun cuta ba, yana gani idan ya haka to yayi su'ul adabi, yayi mummunan ladabi. Sai ya danganta ciwon da kanshi, wa iza maritu, idan ni na yi ciwo. Saboda ciwo sharri ne, bai so ya danganta wa Allah sharri, da haka sai ya danganta wa kansa sharri. Shi kuma waraka fa alkhairi ne, da haka sai ya danganta wa Allah, sai ya ce fa huwa yashfini. Idan ni ne ciwo to shi kuma Allah shi ke warkar da ni. To shi sa wato Qur'ani da kake ganin ta nan, Wanda bai da cikakken ilimi na sanin kalamai na annabawa tsakaninsu da Ubangiji bai cancanta ya fassara Qur'ani ba. Saboda Allah zai yi magana a cikin Alƙur'ani da annabinsa, yadda maganar ta nufa daban, yadda kai kwakwalwanka za ta baka maganar daban. So dole dole sai ka san adabu, sai ka san ladabi na magana, sai ka san ladabi na magana. Yanzu ka duba maganar nan da Annabi Isa yi, duk a maganar bai ce ma Allah ban faɗa abin da ka ce na faɗa musu ba, Allah bai faɗa ba, amma kuma gaba ɗaya maganar ta saɓule shi, ta fitar da shi daga zargi. To haka idan annabawa za su yi magana suke wa Allah irin wannan ladabin. Shi ma an zai magana da annabawa haka yake yi. Yanzu kamar manzo sallallahu alaihi wasallama za a tafi yaƙi, wasu daga cikin sahabbai masu son jin daɗi suna so zauna a gida, sai su zo su ya Rasulullahi, wallahi ina da matsala wanda ba za ta sa tafi yaƙin nan ba, ko za a ɗan mun uzuri? Sai ya ce na maka izini, je ka zauna a gida. Wannan ma sai zo, ya Rasulullahi, wallahi ina ciwon kai, ina gaga, sai ya ce na maka izini, je ka zauna a gida. Yin hakan a ka'ida laifi ne, bai kamata ya musu izini ba. Amma da Allah ya tashi magana, me ya ce mishi? Sai da ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Sai da Allah ya ce mishi Allah ya yafe maka ba baka yi laifi ba, sannan sai ce me yasa ka ba su izini? Ka taɓa jin irin wannan magana? Ka yi laifi ne fa, ba a faɗa maka laifin ba, sai da aka ce an yafe maka ba kai komai ba fa, sannan kuma sai aka zo ka faɗi abin da ke matsayin laifin. To in baka san yadda zaka fassara wannan ba, sai ka rasa to wannan wata irin magana ce. To dole sai ka san ilimi na ladabi tsakanin annabawa da Allah subhanahu wataala. Kuma irinsu su ne suka fi yawa cikin Alƙur'anin nan, irinsu su ne suka fi yawa, za ka gansu ga sunan ratataratata da aka baka sani ba sai ka dinga juye-juye. Idan ka je can sai ka ga Alƙur'ani Allah yana baka labari, yana cewa mun ce ma mutanen Annabi Musa izbahu bakara, ku yanka saniya. Kafin magana yanka saniya nan fa ba a yi wani magana na yau sallah ne ko yau ranar suna ne ko yau ranar biki ba ne. Aka dinga labarin yanka saniya, aka dinga labarin yanka saniya, aka dinga labarin yanka saniya, sai da aka gama labarin yanka saniya gaba ɗaya. Can gaba sai ka ji Allah yana cewa wa iskataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa kunna radbuhu bi ba'liha. Can fa riga an gama maganar saniya, kuma nan sai aka dawo nan ne farkon magana, amma ya zo a can gaba. Kuma Qur'anin nan babu tanakudi a ciki, babu tuka da warware a cikin Alƙur'ani, baka isa ka samu baka isa ba. Yadda ya ɗauko tiryan tiryan haka maganar shi take daidai. To ga gaya mun idan baka da ilimin sanin yadda za a yi ka fassara shi daidai. So Qur'ani ba a mishi lalibe cikin duhu wajen fassara. Wallahi ba a lalibe cikin duhu a cikin Alƙur'ani. In ka sani kawai ka sani, in baka sani ba baka sani ba, ka hakura. Astaghfirullah, duk da mu ma din dai dibi dibin muke yi. Muna roƙon Allah shi gafarta mana dukkan abin da muka kuskure a kai. Allah shi gafarta mana. Da sauran lokaci za ku ce
Sura aya biyu a je sura.
To mu yi aya biyun kawai mu je sura ta gurguje.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم هم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
To idan aka gama wannan, Annabi Isa ya faɗi wannan maganan, kun ga ana ba mu labarin ranar lahira ne ba. Ba cewa aka yi a farkon labarin za a yi haka ran lahira ba. A'a, ana ba mu labari ne kawai. Wa iz qala Allah, ka tuna lokacin da Allah ya ce, kaga an ya gama kenan ko? Ta. Daga nan sai an qala Allah, sai Allah ya ce bayan Annabi Isa ya gama wannan bayanin, sai ya ce to haza wannan yawmul qiyamatin, ranar tashin kiyaman, yawma yanfa'un sadiqina sirquhum, rana ne da gaskiyan masu gaskiya za ta amfane su. Me za amfanan nasu? Sai ya ce lahum jannatun, za a ba su aljannatai tajri min tahtiha al-anharu, ƙarƙashin za ga ruwa na koramu na gudana, khalidina fiha abada, za su dawo ci har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, bida'ati sun masa biyayya, waradu anhu, su ma sun yarda da Allah, bi sawabi da ladan da ya ba su. Zalika, wannan abin Allah ya ce fawzul azim, shine rabo mafi girma. Na'am.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Na'am, ya ce kuma wannan rana wala yanfa'ul kazibina fid dunya sidquhum.
Wanda suke ƙarya a duniya, to yau gaskiyansu kuma gaskiyansu ba za ta amfani su ba a yau ranar lahiran nan, kamar kafirai. Saboda ranar lahira idan suka ga azaba za su ce wai mun yi imani, wallahi mun yi imani, to ba za ta amfani su ba wannan rana. To sai Allah ya ce me yasa? Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin samai da kasai dama duk na Allah ne, ba wani sarki duk duniya, ba wani sarki, Allah kadai shine sarki. Da ranar lahiran ma zai tambaya, zai ce limanil mulkil yau, zai ce to yau fa waye sarki yau? Kowa ya shiru, ba wanda ya sai ce gani, komai girman sarautanka, ba kuma wanda ya sai ba da amsa. Da haka Allah da kanshi ne zai ce lillahi alwahidul qahhar, yau sarauta na wani, ni Allah wahid makaɗaici, ni ɗaya tal banda na biyu, kaharu kuma marin jayi, wanda na fi ƙarfin kowa, na fi ƙarfin kowa. To shi sa nan ya bayyana ya ce lillahi mulku samawati wal ard, duk wani taskoki na ruwa da na tsirrai da na arziki da waninsu dukan Allah ne. Wa ma fihinna, da abin da ke cikin samman daga na ɗaya zuwa na bakwai, da abin da ke cikin kasai daga ɗaya zuwa na bakwai duk na Allah ne. A tabi ma bai ce biman ai wa man fihinna ba, sai ce wa ma fihinna. Abin da sai in ya ce wa man to yana nufin abubuwa masu rai kenan, amma idan ya ce wa ma to ya rinjayar ne da komai da komai, komai da komai, ba wani abin da ba cikin mulkin Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan dukkan komai. A cikin ikon nashi ne ma isabatus sadiki, ya bai wa mai gaskiya lada, wata azibil kazib, ya azabtar da mai ƙarya makarici. Wannan yana daga cikin ikon Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin masu gaskiya waɗanda za a ba mu lada. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi azuminmu, dukkan abin da muke so Allah ya kare mu, Allah ya ba mu dukkan alkhairin da ake samu a cikin wannan wata. Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wata'ala ya sa mana daga cikin da za a yanta wannan wata alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا ودائنا وآسنا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله.